Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa kai tsaye a cikin shirinmu na labarai daga nan NTA Kano. Sunana Sadiq Musa Gawuna, zan gabatar da labaran. An yi jana'izar marigayi Galadiman Kano Abbas Sunusi a fadar mai martaba Sarkin Kano. Daga cikin manyan mutane da suka samu halartar jana'izar akwai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, mataimakin shugaban majalisar dattijai Barau Jibrin da kuma tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso. Ga Abdullahi Mustapha da cikakken wannan rahoto.
Har zuwa rasuwarsa, marigayi Abbas Sanusi shine wanda ya fi daɗewa kan mukami a masarautar Kano. Ya riƙe sarautu daban-daban ƙarƙashin sarakuna daban-daban tsawon shekaru fiye da 60. Marigayi Abbas Sanusi ya kasance babban ɗan majalisar sarki kuma wambai ƙarƙashin marigayi Sarkin Kano Ado Bayero. A shekara ta 2014, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ɗaga alkafarsa zuwa matsayin Galadima, wanda shine matsayi mafi ƙurewa na 'ya'yan sarki, wanda yake kai har zuwa rasuwarsa. Tun sanyin safiya, ɗaruruwan mutane, ciki har da masu riƙe da manyan mukamai, suka yi tururuwa zuwa fada da kuma gidan marigayi domin yin ta'aziyya da kuma halartar sallar jana'iza.
Zuri'ar Galadiman Kano da zuri'ar Sarkin Kano Sanusi da masarautar Kano Madaki ya amince. Muna godiya ga mai girma gwamna da gwamnatinsa da jama'ar mutanen Kano. Mune musu ta'aziyya rasuwar Galadima, rasuwar rashi ne na mutanen Kano gaba ɗaya, ba rashi ne na.
Babban limamin Kano Farfesa Muhammad Sani Zaharaddin shi ne jagoranci sallar da ta samu halartar gwamna Abba Kabir Yusuf da tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Daga bisani an kai shi makabartar Gandun Albasa inda aka binne shi, wanda a nan ne shi ma mataimakin shugaban majalisar dattijai Barau Jibrin ya bi sahu. Marigayi Abbas Sanusi, wanda babba ne ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, ya rasu ya bar mata huɗu da 'ya'ya 35, ciki har da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
To Allah ji kanshi ya gafarta masa ya sa aljanna makoma. Matasa a Kano sun jinjina wa gwamnatin jihar Kano da ta Edo bisa matakin gaggawa da suka ɗauka kan yadda aka hallaka matafiya 16 'yan asalin jihar Kano a garin Uromi na jihar Edo. Kazalika matasan sun yi Allah wadai da jita-jita da ake yadawa cewa suna shirin ɗaukar ramuwar gayya, inda suka yi kira da a zauna lafiya. Habibu Hussein na da cikakken wannan rahoto.
Kisan gillan da aka yi wa wasu matafiya 'yan asalin jihar Kano a garin Uromi na jihar Edo a dab da bikin sallah abu ne da al'umma da dama a ƙasar nan suka yi Allah wadai da shi. Sai dai matakin da gwamnatocin jihohin Edo da Kano suka ɗauka abu ne da al'umma da dama a ƙasar nan suka yaba da shi, wanda suka ce hakan zai taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya.
Mu tabbatar da samar da zaman lafiya a tsakankanin al'umma da kuma faɗakar da su da shaida musu cewar wannan abin da yake faruwa, kada su yadda a kawo musu labarai na ƙarya ko na ƙanzon kurege domin aiwatar da wani abu da ba shi ba ne ba, da kuma tabbatarwa da duniya cewar matasan jihar Kano mutane ne masu son zaman lafiya da kwanciyar hankali, da kuma ba za su tayar da wannan ba. In an ga wasu ma sun yi, to ba su ba ne ba. Kada su ji wani abu da ba shi ba ne ba, su tabbatar cewa duk abin da aka faɗa zahiri haka abin yake, kuma kada ya ba su dama, kada su amfani da wannan damar su ce za su yankar da wannan hukunci na daban, wanda jami'an tsaro da gwamnati da hukumomi da dukkan wanda abin ya shafa ba za su yarda da wani abu da za a je a yi ɗanyen hukunci ba.
Matasa a jihar Kano sun yaba da wannan abu da gwamnatocin biyu suka gudanar, inda suka ce hakan ya nuna kulawa ga iyalan waɗanda suka rasu. Sun yi kira da a tabbatar da gudanar da binciken da ya dace domin tabbatar da adalci ga waɗanda wannan abu ya shafa. Sun kuma jaddada cewar jihar Kano tana nan a matsayinta na jiha mai ƙaunar zaman lafiya, inda suka yi kira ga al'umma da su zamto masu girmama doka su kuma kaucewa dukkan wani abu da ka iya haifar da tashin hankali a tsakanin al'umma. Habib Hussein, labaran NTA.
Yayin da ake gudanar da ranar bikin, wato bikin ranar jami'an 'yan sanda ta ƙasa, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fara gudanar da tsare-tsare kan yadda za a inganta tsaro.
Inda ta fara da tattaunawa da manyan jami'anta da kuma shugabannin kwamitocin tsaro na al'umma daga ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar Kano. Elizabeth Lamido na da wannan rahoto.
A taron, Kwamishinan 'Yan Sanda Ibrahim Adamu Bakori ya yi wa mambobin PCRC bayani kan ayyukan tsaro a cikin al'ummansu tare da jaddada rawar da suke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da doka.
Wannan PCRC na Kano suna ba da gudunmawa mai ƙarfi. Ɗan sati 2 da na yi, in ba mutanen babu gudunmawarsu, ba su ba mu sahihin bayani, ba zai yiwu ba. To gaskiya da na zo na kalli mahimmancin su, kuma sun mana alƙawari, kuma suna ta yi, za su ci gaba da gudunmawa suke bada kuma suna ba mu.
Shugaban PCRC na jihar Kano da wasu daga cikin mambobinsa sun kuma jaddada kyakkyawar alakar da ke tsakanin kwamitin da 'yan sanda tare da yin bayani kan haɗin gwiwarsu wajen kare rayuka da dukiyoyi a faɗin jihar.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda, muna godiya ƙwarai da gaske da karrama mu da aka yi da kuma ɗaga likafar PCRC da ka daɗa yi a jihar Kano, wanda kake cewa za ka yi aiki kafaɗa kafaɗa da ita.
Akwai some area command da suke na Bichi, yanzu na ga ɗaya, wasu ban gansu ba. Don mun yi ayyuka da su wanda ba ma Gwarzo ba, wasu abubuwa muke feeding ɗinsu da information.
A yanzu haka muna da extension da muka siya na shaguna da yake jikin wannan gurin division ɗin nan guda shida, wanda kullum tunaninmu mu rushe shi mu ƙara faɗaɗa division ɗin.
A matsayin wani ɓangare na shirin Ranar 'Yan Sanda wanda ake yin sa na mako guda a jihar Kano, rundunar 'yan sandan ta shirya ayyukan tsaftace muhalli a al'umma, ziyara don wayar da kan ɗalibai a makarantu, da kuma shirin ba da magunguna da duba lafiyar al'umma ta kyauta da hukumar ke shiryawa ga al'umma. Elizabeth Lamido, labaran NTA.
To labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan NTA Kano, ku dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora. Yayin da al'ummar musulmi suka kammala azumin watan Ramadan cikin addu'o'i da ayyuka na gari, an shawarci al'umma da su ci gaba da ɗorawa bisa kyawawan ayyuka ta hanyar azumtar kwanaki 6 a wannan wata na Shawwal. Rufaida Idris Gawuna na da ci gaban wannan rahoto.
Azumin kwanaki 6 a cikin watan Shawwal bayan kammala azumin watan Ramadana sunna ne, ba wajibi ba ne. Duk da haka, an shawarci al'umma da azumtar kwanakin duba da alkhairan da ke ƙunshe a cikinsa. Malamin addini ya jaddada cewa azumin sittar Shawwal ɗin wata dama ce ta ƙara tabbatuwa kan kyawawan ɗabi'u da aka ƙulla a cikin watan Ramadana tare da samun kusanci ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Idan mutum ya yi Ramadan sannan ya bi shi da guda shida, to wannan shi ake cewa azumin sitta Shawwal, kuma baya inganta a cikin wani wata sai a cikin watan Shawwal. Kuma an samu sabanin malamai, wasu malaman ma suna ganin cewa ba za a yi ba da dalilansu, amma zance mafi inganci shine ya halatta a yi azumin sitta Shawwal.
Al'umma na ƙara samun ilimi game da manyan ni'imomi da ke tattare da azumtar kwanaki shidan watan.
Da ake duba da yanayin rana, mutane za a samu tsaiko ko jinkiri saboda duba da yanayin rana, amma dai ni kam insha Allahu za mu ɗora, amma ba yanzu ba, sai an ɗan tura kaɗan.
Musamman ka azumci kwana 6 da suke cikin watan, wanda insha Allah akwai falala sosai, kuma dama abu ne wanda ba yanzu aka fara ba. Muna sa ran wannan karan ma insha Allah za a dora kamar yadda aka saba.
Ni yau ma ina na ɗaya kenan, don har na fara ma nawa yanzu. Na riga na ma fara, in Allah yadda nan da kwana 5 ma alfarma Annabi na kammala shi baki.
Ba taɓi ba, ina ma yi duk shekara.
A insha Allah zan yi. Allah ya yarda, muna sa ran zami.
An yi imani da cewa azumin waɗannan kwanaki shidan daidai yake da azumtar shekara guda, don haka ana ƙara kwaɗaitar da musulmi da su himmatu wajen samun tagomashin da ke cikin wannan wata. Rufaida Idris Gawuna a labaran NTA.
To madalla. Tun shekaru da dama da suka shuɗe mata a arewacin Najeriya ke yin ƙunshi domin yin kwalliya a hannayensu da ƙafafu, musamman a lokacin bukukuwan sallah da kuma bukukuwa na gari. Baya ga yin ado wato baya ga yin ado don baya da yin adon ƙunshi a lokacin biki da sallah, yin lalle ya kuma zamo wata hanya ta samun kuɗaɗen shiga ga al'umma da dama. A wata ziyara zuwa yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, wakiliyarmu Zainab Zakari ta ɗauko mana rahoto kan yadda ake hada-hadar sana'ar ƙunshi. Ga fassarar rahoton nata tare da Aminu Umar.
A yayin bukukuwan sallah, mata da 'yan mata kan ƙayata hannaye da ƙafafunsu da lalle wanda ke zuwa da kaloli da zayyana daban-daban. Wannan daɗaɗɗiyar ɗabi'a ce da ta fice gaban ado, inda take da tasiri ga al'ada da addini.
Bikin suna, bikin aure, za ki gani dole idan ma mace ba ta yi ba, idan aure ne sai a laƙaba shi ma maybe ba ta son wajen. A haka yake idan baki ƙunshi ba. Idan kuma aka ga kin yi ƙunshi, kin yi gyare-gyaren ki, to a nufin kina farin ciki, kina son wannan. Haka kazalika in sallah ta zo.
Tun ina makaranta, kuma da yake dai a gidanmu babbar mu to sana'anta ne. To sai nake sha'awan koya, kuma nake yawan zanawa dai a takarda, har Allah ya sa gashi kuma nake cika burina da ita.
Gaskiya ina jin daɗi, musamman ma wanda nake dan shi in ya gani ina jin daɗi.
Sai na ba da kuɗin lallen ma. Yi, sai an man tara. Amma ba da kuɗin lalle ba, ba zaman lafiya. Sai na ba dole. Eh, ko ina so ko ba na so sai na ba.
Yana sa shi kyan gani, kuma ana sha'awar ganin yadda kwalliya take kasancewa. Sabanin idan mace ta yi ado ba ta sa lalle ba, za ka ga akwai abin da bai zama complete a ciki ba.
Mai ɗakina tana daga cikin masu yin ra'ayin lalle, don da kuɗi na nake bata ta je ta zano lalle a hannunta da ƙafafuwanta don na gani na ji daɗi.
Shekaru aru-aru, ƙunshi ya kasance wata hanyar inganta zumunci da taimakekeniya tsakanin mata, wanda ya zama wata ɗabi'a ta burgewa. Ta kuma ci gaba da kasancewa wata hanyar sana'a ga masu yinta, da hakan ke samar da damammaki musamman ga mata da suka mai da shi sana'a.
Gaskiya na samu nasarori masu yawa. Alhamdulillah, tun da kuwa wannan sana'a ta rufa min asiri. Wani abubuwan na rayuwa ba sai ka damu cewa dole sai miji ya yi maka ba, za ka yi wa kanka kuma za ka yi ma 'ya'yanka. Alhamdulillah, wannan ma nasara ce.
A yayin da buƙatar lalle ke ƙara yawaita a yayin bukukuwa, hakan kan sanya mata da ke sana'ar lalle ƙara samun tagomashi. Sannan masu sayar da kayayyakin su ma kan amfana daga wannan tagomashi. Baya da ado, lalle kan ƙara farin jini gami da tsafta da kuma ƙaruwar imani.
To yanzu kuma sai kanun al'amuran wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta yi watsi da rahotannin da ke cewa mai horar da 'yan wasan Super Eagles na shirin tserewa. Da yiwuwar Arsenal ta kara da Real Madrid ba tare da ɗan wasan bayanta Gabriel ba sakamakon rauni. 'Yar wasan tennis 'yar ƙasar Birtaniya Jones ta yanke jiki ta faɗi a filin wasa a Colombia. Ɗan wasan ƙwallon kwando Jokic ya sami nasarar samun maki 61, maki mafi yawa a tarihin gasar NBA.
To sai kuma rahoton masana yanayi da ake sa ran tashi da shi gobe a nan Kano da ma waɗansu birane na ƙasar nan.
To masu kallon mu, da hasashen na masana yanayi muka kawo ƙarshen rahotannin namu. Ku ci gaba da kasancewa da NTA Kano. Ma'assalam.
A very good evening, Barka da Sallah, and thank you for joining us. This is the live telecast of NTA Kano News. I am Wani Mahmoud Talba. The remains of the late Galadima of Kano, Alhaji Abbas Sanusi, have been laid to rest after funeral prayers at the Kano Emir's Palace. Among notable personalities who paid their respect were Governor Abba Kabir Yusuf, Deputy Senate President Barau Jibrin, and former Governor Rabiu Musa Kwankwaso. Abdullahi Mustafa has the details.
Late Alhaji Abbas Sanusi was until his death the longest-serving title holder in Kano Emirate. He served in various capacities and under different emirs for more than 6 decades. Late Abbas Sanusi was appointed senior councillor and Wambai by late Emir Ado Bayero. In 2014, Emir Muhammad Sanusi II elevated him to the highest princely title of Galadima, the position he held until his passing after a protracted illness. Since the early hours of the day, hundreds of residents, including prominent personalities, trooped to the Emir's palace and the deceased residence to condole with the family, the emirate, and pay respects. Chief Imam of Kano, Professor Sani Zaharaddin, led the funeral prayers attended by Governor Abba Kabir Yusuf, former Governor Rabiu Musa Kwankwaso, and Emir Muhammadu Sanusi II. His remains were later laid to rest at the Gandun Albasa Cemetery, where the mourners were joined by the Deputy President of the Nigerian Senate, Barau Jibrin. Late Abbas Sanusi, who was an uncle to the 16th Emir Muhammadu Sanusi II, is survived by four wives and 35 children, including Kano State Chairman of the All Progressives Congress, Abdullahi Abbas. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
Youths in Kano have commended the swift response of the Edo and Kano state government to the tragic killing of 16 Kano travelers in Uromi. They condemned the circulating rumor of a planned reprisal attack, urging for calm and emphasizing that Kano remains a peaceful state. Habib Hussein reports.
The tragic killing of 16 Kano travelers in Uromi, Edo State, on the eve of Sallah has been widely condemned by Nigerians. The swift response by the Edo and Kano state governments to ease tensions is commendable and crucial for maintaining peace.
We all act responsibly and promote truth, understanding, peace, rather than contribute to the chaos caused by misinformation. We also commend His Royal Highness Fred Edozile Akwibe, the Enogie II, Sarkin Edo in Kano State, for his swift condemnation of the recent incident of jungle justice in Edo, which has sparked widespread outrage. His leadership and prompt intervention have been crucial in addressing this matter. Furthermore, we express our gratitude to the Governor, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, for his decisive actions in addressing this crisis.
Youth in Kano appreciate this gesture, seeing it as a sign of concern for the victims' families. They are calling for a thorough investigation to ensure justice is served. They also emphasize that Kano remains a peaceful state and urge citizens to remain law-abiding, avoiding any actions that could escalate tensions. In Kano, Habib Hussein, NTA News.
As part of the 2025 National Police Day observance, the Kano State Police Command has commenced a week-long series of engagements, starting with a crucial meeting between senior officers and leaders of the Police Community Relations Committee, PCRC, from across the 44 local government areas of the state. Elizabeth Yila Lamido has the details.
The engagement provided an avenue for the Commissioner of Police, Ibrahim Adamu Bakori, to brief PCRC members on security activities within their communities, while acknowledging their role in maintaining peace and order.
We started because we value the community, we are protecting the community. So we to go a long way with inclusive policing, and our platform is to bring every member of the community in the protecting the life and property.
The PCRC chairman in Kano State and some of his members also emphasized the strong relationship between the committee and the police, highlighting their collective efforts in safeguarding lives and property across the state. As part of the planned activities for the week, the police command has lined up community sanitation exercises, school enlightenment visits, and a free medical outreach program. In Kano, Elizabeth Yila Lamido, NTA News.
You are watching the news on NTA. We shall be back with more reports after this time out. Please stay with us. Thanks for being there. As Ramadan concludes with prayers and good deeds, Muslims are encouraged to sustain their spiritual momentum by observing 6 days of fasting in Shawwal. Rufaida Idris tells us more.
Fasting 6 days in Shawwal after completing the obligatory fast of Ramadan is a sunnah, not a requirement. However, it is highly recommended as it carries great virtue and immense rewards. Islamic scholars emphasize that Shawwal is also an opportunity to reflect the good habits developed during Ramadan and to realign the mind, body, and soul for the rest of the year.
Idan mutum ya yi Ramadan sannan ya bi shi da guda shida.
Observance of 6 days of fasting after Ramadan in Shawwal is called Sittu Shawwal and is only observed in this month, not out of Shawwal.
They add that one of the key benefits of fasting these 6 days is that it compensates for any shortcomings in a person's Ramadan fast, as no one is entirely free from flaws or sins that may affect their worship. Furthermore, scholars note that more Muslims are becoming aware of the immense blessings associated with this practice.
Da ake duba da yanayin rana.
Considering the weather condition, many will delay it, but for me, I am going to do it, but not now.
Musamman ka azumci kwana.
It has a lot of bounties. I have been observing it and I will not I will do it in this year also.
It is believed that fasting these 6 days is equivalent to fasting for an entire year. Therefore, Muslims are encouraged to cultivate this spiritual habit and reap its rewards. In Kano, Rufaida Idris Gawuna, NTA News.
And now to business news. For decades, women in northern Nigeria have used henna to adorn their hands and feet, especially during festive occasions. Beyond its cultural and religious significance, henna art has also become a source of livelihood for many. A visit to Gawuna in Nasarawa Local Government Area of Kano State amid preparations for the Eid celebration reveals the economic impact of this thriving tradition. Zainab Zakari reports.
As part of the Eid celebrations, women and girls decorate their hands and feet with intricate henna designs in various colors. This age-old tradition goes beyond aesthetics, carrying deep cultural and religious significance.
Yes, I like it helps me. Yes, I feel so, yeah, excited and I like it. I like the business very much because it helped me and it helped me to cover some my problems. Yes, it helped me cover those problems.
Sai na ba da kuɗin lallen ma.
My woman love henna.
An man tara.
So I give her money to go and design it. And I love to see it on her.
Ko ina so ko
Mai ɗaki na tana daga cikin masu yin ra'ayin lalle don da kuɗi na nake bata ta je ta zano lalle a hannunta da ƙafafuwanta don na gani na ji daɗi.
My woman love henna. So I give her money to go and design it. And I love to see it on her.
She does, and I feel great when I see a woman, my woman, did the makeup with lalle. So it's very important and I feel happy when I see am.
Gaskiya ina
I feel so happy whenever I did henna design, especially when my husband appreciates.
Over the years, henna application has fostered a sense of community and sisterhood among women, becoming a cherished ritual. It has also evolved into a thriving business, providing financial opportunities for many, especially local henna artists and traders.
Do more than a day, I do more than 30. Yes, 30 people, 20 people, I do so. It's 3,000, 3,000, 3 5 is depends. It depends with the amount of the person he need the henna.
Is it only the red henna you are doing or you did?
Both the red and the black.
With increased demand during festive periods, henna artists generate substantial income, while sellers of henna products and accessories benefit from booming sales. Beyond its beauty, henna is believed to attract positive energy while symbolizing cleanliness, elegance, and faith. In Kano, Zainab Zakari, NTA News.
And now to sports. Our correspondent is standing by with latest happenings in the world of sports.
NFF dismisses reports over alleged planned exit of Super Eagles handler Shele. Arsenal is likely to play against Real Madrid without a centre-back Gabriel due to injury. British number 5 tennis player Jones collapses on court in Colombia. Nikola Jokic hits career-high 61 points, the highest in NBA history.
Next is weather forecast for Thursday, 5th April 2025 in Kano and other selected cities in Nigeria. And that's our package. Thank you for watching and do have a lovely Sallah celebrations.